Wato jama'a, mutanen nan bala'i ne. A daidai lokacin da suka tunkari faɗa da Jamhuriyar Musulunci, suka ga babu nasara, kuma suka ga asara da asarar rayukansu kawai ake musu. Kun san mun gaya muku suna da setup kala daban-daban. Idan sun gwada wannan biyu ba, za su gwada wannan. Idan sun gwada wannan biyu ba, za su gwada wannan. To fa a yanzu, bayan ƙasar American ta janye, ƙasashen Europe sun janye, to fa a yanzu yaƙi zai koma tsakaninmu da tsakaninmu. Yanzu ne za a yi yaƙin tsakanin musulmi da musulmi, a cewar Trump. Yanzu ne za a koma yaƙin tsakanin musulmi da musulmi, da duk ba a yi ba, kuma yanzu ne za a mutu, yanzu ne za a yi masifa, yanzu ne za a yi ragargaza. A ina amma? A Syria. Trump a bayanansa da ya a G7 ya ce ya gaya Netanyahu ya janye sojojinsa, ya gaya masa ya dakatar da su, ya gaya masa yanzu aiki ne za a ba Siriya, kuma dole Siriya ta yi. Kuma ya tabbatar da cewa da Siriya da Turkiya da Masar da sauran ƙasashen Larabawa duk su ne za su yi wannan aikin. Ya ce illa iyaka su za su ba da taimako da kuma bayanan sirri. Idan yaƙin yayi yaƙi ƙarshe, su kuma za su zo su shiga su ƙarasa abin da yake zame musu matsala. Me ne abin da yake zame musu matsala? Shine ƙasar a Jamhuriyar Musulunci. Trump ya fito ya tabbatar da cewa Netanyahu ya daina yaƙi da dakarun musulunci na Lebanon. Ya bari za a turo jama'a, wato za a turo jama'a daga Syria, sojoji daga Syria su zo su tinkari dakarun musulunci na Lebanon, su gwabza, su gwabza. Sannan kuma za a gayyato mutane a duk ko ina a duniya, ko ina, in dai an ce kai musulmi ne, kuma za ka bi su, za su kai, ko da ma ba musulman ba. Wato jama'a, yaƙi za a yi tsakanin zalunci da kuma adalci. Idan na ce tsakanin zalunci da adalci, ina nufin cewa yaƙi za a yi ba wai musulmi da musulmi ba. Za ka iya ganin Kiristan a cikin musulmi yana taya musulmi, kuma za ka iya ganin musulmi a cikin arna yana taya arna. A wannan karan yanzu an bar yaƙin addini, za a koma yaƙin zalunci da kuma adalci ne. Me yasa na ce muku zalunci da adalci? A daidai lokacin da suke so su janye, su ba Jamhuriyar Musulunci kowace dama, to a daidai wannan lokacin kuma za su koma plan B. Mene plan B su? Plan B su shine za su janye, za su je su dinga ɗauko sojoji da ko ina, duk ƙasar da kuka tabbatar da cewa tana bin bayan muradin America, ba wai Najeriya ba, in dai wannan tana bin bayan muradin America ne, to za a yi amfani a hukumance a ebi sojoji, kuma za a yi amfani da kuɗaɗe a ɗauki waɗanda ba sojoji ba a zo a jibga su a Syria. Sannan za a rikirkito mutane daga Turkiya, daga Laraba kan ba a maganar su kai, sannan har jama'a daga Europe za a fito da su, kuma za a shigo ta Turkiya ne. Za a zo a haɗa a Siriya ne, sannan za a zo a tinkari dakarun mai nasara, sai an ga ƙarshen su. A faɗar Trump, idan aka tinkare su da wannan yawan, su kuma ƙasar America da ƙasashen Europe za su ba da taimako, makamai da komai da komai wanda ake buƙata. Yaƙin ƙasa za a yi. Idan aka zo aka kurmushe dakarunmu, dakarun mai nasara, wanda ba ma fatan haka, bi izinin layi su za mu kurmushe, sannan sai a tinkari kuma Iraki. Sannan kuma idan aka tunkari Iraki, nan ma aka ragargaza, saboda yawan yawa ne, zuwa za a dinga ebo sojoji a hukumance kuma a kudance. Idan na ce a hukumance, a kudance, ƙasar America duk wata ƙasa da take binta za ta buƙaci ta kawo sojojinta. Sannan kuma kai mai bala'in son kuɗi, kai da baka da sana'a, za a rinjaye ka da kuɗaɗe masu yawa, a ɗauke ka zuwa ka haka Libya. Daidai lokacin da aka zo aka haɗa kan musulman da musulman, aka ragargaji dakarun mai nasara, ba fata nake yi ba, to za a tunkari Iraki. Nan za a je a gama da gwamnatin Iraki, saboda nan kuma idan an gama sai a tunkari Jamhuriyar Musulunci. A faɗar Trump, wato yanzu wani sabon sotom ne, kuma bi izinin lahi ba su yi nasara ba, saboda Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa na ce muku wannan sulhun kawai an yi shi ne, an rufe wani babi ne za a buɗe wani babi, an rufe wani babi za a buɗe wani babi. Kuma babin da za a rufe yanzu babi ne wanda musulmi da musulmi ne za a mutu, babi ne wanda za ka tsaya a munafurcinka, kai kuma za ka tsaya a adalcinka. Babu yadda za a yi, dole ka tsaya a gida biyu: ko ka tsaya a ɓangaren Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ka tsaya a ɓangaren Yahudawa da Nasarawa, kuma a sunan kai musulmi ne. Saboda haka kuma sannan Trump ya nuna cewa bai da matsala da ƙasashen Larabawa. In maganar kuɗi ne, in maganar sojoji ne, in maganar kuɗi ne, ba a magana. Duk inda soja yake da inda masu kwaɗayi suke, za su ba da. Sannan kuma za a yi amfani da wa'annan sojojin nasu, sannan za a yi amfani da duk wasu ƙasashe na Afirka masu bin muradin Turawa, irin su Najeriya, irin su duk dai wanda suke bin muradin Turawa, za a yi amfani da su ta kuɗi da kuma ta gwamnati. Sannan za a zo a tara a Siriya, sannan a dinkari dinkarin mai nasara. Shine yake cewa Netanyahu ya janye sojojinsa, ya fita daga yankin kudancin Lebanon, ya bari yanzu ne za a gwabza, a daidai lokacin da suke so su janye kansu. Idan kuma aka mutun, aka mutun, aka mutun, su kuma ya zo su karasar.
Sai zo su ƙarasar Jamhuriyar Musulunci, shikenan an kafa sabuwar daula, a cewar Trump kenan. Bai san kuma kifi na ganin ka bai jar homa ba. Iran ta san da wannan takun, kuma ta tanadi wannan takun, kuma ita ma tana dab da ta tanadi wannan takun, shi yasa take biye su yanda take so. Sannan kuma ita ma a shirye take ta tunkari wannan bala'i. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Afirka da kuma 'yan uwanmu musulmai makwaɗaita, kar a zo a ce muku ga aiki a ƙasa kaza, kar a zo a ce muku ga kuɗi a ƙasa kaza, a zo a ɗauke ku a ba ku makudan kuɗaɗe. Idan aka waye gari kawai sai dai mu zo mu tsince ku a Siriya. A zo a baka bindiga a ce ka tinkari yan uwanka musulmi masu la ilaha illallah, kuma bayan da ka iya dole ka yi, ka je a kashe ka, kuma Allah ya saka a cikin jahannama. Sannan kuma za mu dinga gani ana iban sojojin ƙasashe, ko da doka ko ba doka, da sunan yaƙi, a zo a dinga jirge su wajen tinkaran dakarun Labanan da kuma na Iraki da kuma na Iran. Saboda haka jama'a, yanzu ne aka buɗe wani sabon babi. Yanzu ne za masu tafiya za su tafi, masu tsayawa za su tsaya, masu saurara za su saurara, kuma yanzu ne duniya za ta tsaya cak, yanzu ne za a shiga masifa. To Ubangiji Allah sa mu cika da imani, Allah ya ba mu mutuwar shahada, abinda muke fata.
Za a tallafa ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da zunzurutun kuɗi sama da dala Amurka biliyan 300 domin a taimaka a haɓaka mata tattalin arzikinta da aka ruguza. Wannan sabon rahoto ne da muka samu daga wato jaridar BBC. Wato an rawaito cewa akwai akalla za a haɗa ajo, gidauniya, taimako na sama da zunzurutun kuɗi dala Amurka biliyan 300 domin a ceto wato tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran daga durƙushewa. Kamar yadda kuka sani dai, wasu sun fassara shi a matsayin agaji da taimako, wasu kuma sun fassara shi a matsayin biyan diya. Wanda ni a matsayi a gani na ba agaji bane, ba ajo bane, diya ce za a biya Jamhuriyar Musulunci. Mu koma baya a cikin yarjejeniyar tsakaita wuta da ake wato rattafa hannu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Idan za ku iya tunawa, dama a yarjejeniyar tsakaita wuta take da tsakanin wato ƙasar Iran da ƙasar Amurka, Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta yarda da kowane irin sulhu ba har sai in za a biya ta diyyar dukiyarta da aka lalata da kasuwancinta da aka durƙusa, sannan kuma da gine-ginenta da aka ruguje, wanda suka masu kiyasi akalla su ne dala Amurka biliyan 300, wanda ta sa a cikin yarjejeniya, sannan kuma ya zama wajibi a duba shi kamin a samu yarjejeniya. To yanzu bayan an gama yarjejeniya kuma wannan magana tana nan. To shine ita kuma ƙasar Amurka ta bijiro da cewa wai za a taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da gidauniya ta sama da dala biliyan 300 domin a tattalata a taimaka mata domin kar tattalin arzikinta ya durƙushe. Akwai wata jita-jita ta faru a satin da ya gabata inda ake zargin cewa shi Donald Trump ma shine ya ce zai ba ƙasar Iran cin hanci na dala biliyan 300 domin a dakatar da yaƙin nan gabaki ɗaya kuma a buɗe mashigin Hormuz. Wanda daga ƙarshe 'yan Amurka suka husata suka fara bore, sai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya hito ya ce shi bai face zai ba Iran cin hanci ba na dala Amurka biliyan 300. To sai aka maida abun a matsayin agaji, wanda mahi yawancin wa'annan kuɗaɗe, kamar yadda aka ce, za a samo su ne daga hannun masu zuba jari. Wato za a zuba jarin na zunzurutun biliyoyin daloli a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma masu zuba jari za su tallafa da yin wannan gine-gine da haɓako da wuraren da aka ruguza da aka lalata domin a ceto tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci daga durƙushewa. Wannan dai rahoto ne na wato BBC kamar yadda nake karanta muku a halin yanzu. A halin yanzu muna so mu duba mu gani. Shin ya tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran yake? Shin Jamhuriyar Musulunci na fuskantar barazanar durƙushewa tattalin arziki ko a'a? Shin Jamhuriyar Musulunci tana neman agaji yanzu ko kuma yaya? Wa'annan duk dai za mu duba. Kamar yadda kuka sani, a shekarar da muke ciki, a watannin baya an yi zanga-zangar tsadar rayuwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wacce ta tayar da hankali sosai, wacce ta ja hankali kuma ta ja cece kuce. To ana tsammanin cewa la'akari da wannan hali da wato ra'ayinsu da 'yan Jamhuriyar Musulunci suka nuna, su suke tabbatar da cewa tamkar tattalin arzikin Jamhuriyar Musulunci yana fuskantar barazana. To amma sai dai ku kuma menene ra'ayinku tare da wannan bayani na cewa za a haɗa ma Jamhuriyar Musulunci gidauniya, ajo, tallafi, haɗaka ta dala Amurka biliyan 300 domin a ceto ta daga rugujewa tattalin arziki a halin yanzu? Mu haɗa ku a comment section. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Sai na ji daga gare ku. Allah ya samu dace, Allah ya daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Nagode.
Ƙasa ta Isra'ila ta fi kowa sanin hanyar da za ta bi domin cewa a'a ga ƙasar Amurka. A labari da zafi-zafinsa, wani ministan ƙasar Isra'ila ya tayar da ƙura bayan da ya martani ga kalaman shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila fa ta da hanyoyin da za ta bi domin nuna dagiya da ƙin bin muradan ƙasar Amurka idan buƙatar hakan ta taso.
Wannan kalamai sun fito daga ministan cikin gida na Isra'ila Amichai Chikli, inda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta fi kowa sanin hanyoyin da za ta bi domin cewa ƙasar Amurka a'a akan muradinta. A cikin wasu sabbin rahotanni an bayyana cewa saɓani dai tsakanin Amurka da Isra'ila yana ƙara bayyana bayan waɗansu rahotanni wanda shugaban ƙasar Amurka Trump ya wallafa, inda ya soki Isra'ila akan yadda take tafiya da al'amuran yaƙi a Lebanon, inda Trump ya bayyana cewa adadin mutane da yawa suna rasa rayukansu, sannan ana samun rushe-rushen gidaje, fararen hula suna yin asara da dama a cikin wannan al'amari. A cikin wannan yanayi ne ministan al'umma na Isra'ila Amichai Chikli ya bayyana cewa ƙasarsa ta Isra'ila ta fi kowa sanin hanyoyin da za ta bi domin cewa a'a ga Amurka idan buƙatar hakan ta taso. Kalaman na Chikli sun nuna asalin yadda ake ci gaba da samun tsamin alaƙa da kuma saɓanin ra'ayi tsakanin Amurka da Isra'ila akan muradan abubuwan da suke faruwa a yankin Gabas Tsakiya, musamman a wannan lokaci da ake dab da kawo ƙarshen dukkanin wani rikici takun saƙa da ke faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A fanni guda, masu sanya ido kan al'amuran siyasa sun bayyana cewa duk da cewa ƙasar Amurka ta kasance babbar ƙawar Isra'ila a fannin diplomasiya da tsaro, akwai yiwuwar zuwa nan gaba za a ga waɗansu manyan sauye-sauye da kuma saɓanin ra'ayi da ƙalubalantar juna a tsakanin ƙasashen sakamakon samun bambancin ƙudure-ƙuduren da suke niyya a wannan karo. A labari da ɗumi sa, kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun wallafa hoton shugaban ƙasar Dr. Masoud Pezeshkian yana sanya hannu a kan takardar ƙudurin samun sasanci tsakanin ƙasar da Amurka, ma'ana Islamabad Memorandum of Understanding, yayin da a ɓangare guda aka hango shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi ma ya wallafa wani bidiyon shugaban ƙasar Amurka Trump yana sanya hannu akan irin kwafin wannan takarda domin tabbatar da samun sasanci da kuma zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. Amma menene ya bayyana zuwa yanzu? Labari da ɗumi sa, kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran sun nuno hotunan shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian yana sanya hannu akan wata takarda wacce aka yi wa laƙabi da Islamabad Memorandum of Understanding, MOU, wacce aka bayyana ta a matsayin wacce aka tsara domin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana tsakanin Iran da Amurka. Rahotanni sun bayyana cewa wannan takarda ta ƙunshi waɗansu sharuɗa da aka tsara domin warware takaddama da kuma rikicin da ya dabaibaye ɓangarorin ƙasashen guda biyu, da waɗansu abubuwa da aka bayyana a matsayin kawo daidaito a tsakanin alaƙar ƙasar da Amurka. An ayyana bayyana waɗannan hotuna cikin kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran a matsayin ƙasar na nufin isar da wani sako ga duniya cewa tana buƙatar zaman lafiya da kuma amincewa da wannan yarjejeniya wadda aka cimma ƙarƙashin ƙasar ta Pakistan. Sai dai har ka wannan lokaci ana jiran ƙarin bayani kan abubuwan da wannan yarjejeniya ta kunsa da kuma yadda za a bi domin aiwatar da ita. A ɓangare ɗaya kuma, cikin waɗansu rahotanni masu alaƙa da wannan, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron an hango shi ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Truth Media X, inda ya nuna shugaban ƙasar Amurka Trump yana sanya hannu akan wata takarda wadda aka aina ta da MOU ta yarjejeniyar samun aminci da kuma gyaran alaƙa tsakanin Amurka da ƙasar Iran. A cikin rahoton da ya wallafa, Macron ya bayyana cewa wannan mataki ne mai kyau kuma yana tafiya akan bigire wanda ya cancanta ya kuma kamata domin kawo ƙarshen takun saƙa da kuma barazanar rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya ƙara da cewa idan wannan yarjejeniya ta kai ga nasara, abin zai rage tashin hawa farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya, lamarin da ka iya kaiwa ga taimakawa waɗansu gwamnatoci har ma da talakawa. Kai tsaye dai bidiyon yana nuna lokacin da shugaban Amurka Trump ke sanya hannu a cikin wannan yarjejeniya domin kawo ƙarshen rikicin da ya addabi duniya baki ɗaya.
Wai duk irin jiji da kai da girman kai da shugaban Amurka Trump yake da shi, yau shine da bakinsa yake faɗa a wurin taron G7 wanda suke a ƙasar Faransa cewa bai kamata a ce sun hana ƙasar Jamhuriyar Musulunci mallakan makamai masu linzami masu nisan zango ba, wai yin hakan zalunci ne. Kuma wai shi shugaban Amurka ɗin ke shi ne wai ya haɗa kai da hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA da cewa a tutar Jamhuriyar Musulunci mai alama Allahu Akbar takobin nan ita ce halattacciyar tuta, kuma ya masa dokar duk wani wanda ya yunkurin daga tutar ɓangaren su Pahlavi Shah, wanda da shi yake mafarkin za a ɗauke shi a ɗora shi a matsayin shi ne shugaban ƙasar Iran, to ya aikata kuskure kuma a ma kama shi. Shi Trump din da ya ɗazu a shafin sa Truth yake faɗa cewa wai duk wani wawa shashen da ya ƙara cewa wai Trump tsoro ya ji ko kuma bai ƙoƙari ba, to solo biyo ne, wawa ne. Domin shi Trump din ya ce in ba da shi ma babu wani shugaba a duniya da ya isa ya tunkara Iran har ya iya nasara kanta. Duk wannan abin da aka yi, wallahi ba dan shi ba ne da yanzu an karar da Isra'ila gaba ɗayanta. Shi ke faɗa kansa ba. Jama'a, nasarori sai ƙara fitowa suke daga bakin makiya cewa fa Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara a kowane ɓangare. Wannan ya ƙara tare ni cewa tabbas addu'a kadai ba ta maganin zalunci, sai an tashi an yi aiki. Ƙarshen munafurci jin kunya, ƙarshen zalunci kuma asara.
Jama'a, yau dai mahaukacin kare namu na gargajiya da kansa ya sa hannu a takardar yarjejeniya ta kawo ƙarshen yakin zalunci da ya haɗin gwiwa da Isra'ila suka kaddamar akan Jamhuriyar Musulunci. Alhamdulillah. Duk da cewa shi dan Yahu na Isra'ila ya ce shi bai da wannan sulhun ba, shi zai ci gaba da yakan Lebanon, shi kaza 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 kaza. To dan halaka fasa in ya isa daga sa wannan hannun da shugaban Amurka yi, ya ƙara kai hari, ya ga irin tirin musashin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi. Alhamdulillah, bangaren Jamhuriyar Musulunci ma shugaban ƙasar, wato President Masoud Pezeshkian, shi ma ya sa hannu akan wannan takarda, wadda wannan takarda ta ƙunshi sharuɗa ne guda 14 wanda zan samu kusa a comment section, kuma zan zo in yi bidiyo dalla dalla akan wannan yarjejeniyar guda 14 wanda kowane bangare na Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka sa hannu akai, domin ku tabbatar cewa wallahi Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara a wannan kadamin, kuma insha Allah Musulunci da adalci zai ci gaba da yin nasara akan zalunci. Allah ta fi Jamhuriyar Musulunci, Allah ya tabbatar mana da tsaro, Allah ya kare mu dukkan inda muke.
Wato shugaba Trump da kuma gwamnatin Iran sun signing MOU a yau, wanda muka yi ta tunanin cewa ranar Juma'a ne, amma a yau aka signing. Wato tarihi ya rubuta kan shi yau. Dama gabanin wannan yaƙi da kafin a fara muka ce muku zai zama wani tarihi. Yaƙin zai zama tarihi ne, za a koma wani tsari ne a duniya wanda duniya za ta canza, kuma ta canza. Ta canza, bari ka ji dalilai. Idan yankin Middle East, siyasar Middle East ya canja, siyasar duniya dole ta kan canza. Shi yasa Middle East take da muhimmanci a siyasar duniya. A cikin yadda tattaunawa na MOU na Amurka ta sake MOU, bari ka ji me aka tattauna da kuma wani irin matsaya aka cimma. Da farko, a cikin MOU, Iran ta kayyade kuma Amurka ta amince cewa Isra'ila ba za ta sake cakalar Lebanon ba, ba ruwanta da Lebanon, ba ruwanta da shiga lamarin Lebanon da kuma ko Houthis ko wani abu. Duk wasu allies ɗin Iran ba za a cakale su ba. Kaga na farko. Na biyu, Amurka da kuma ƙawayenta a yankin Middle East, su Saudi Arabia, su Dubai kenan da su Hawaii, za su ba ma Iran dala biliyan 300 domin gyaran ƙasansu na irin barna da aka musu. Kaji biyu. Na uku, yayin da ake tattaunawa na kwana 60 domin cimma wannan yarjejeniyar da ake ciki cimma, wanda za mu ci gaba da kawo muku shi. Wannan na kwana 60, Iran za ta buɗe Strait of Hormuz, zai wuce free. Bayan kwana 60 Iran za ta fara karɓan kuɗaɗe a Strait of Hormuz. Na huɗu, za a cire wa Iran kowane irin sanction da aka saka mata a tarihin na shekara 47 ɗin nan. Duka za a cire mata sanctions ɗin nan. Bari ka ji, sanctions biyu ne. Akwai sanctions da aka saka mata wanda ba za ta yi kasuwanci da sauran ƙasashe ba, za a cire shi. Akwai sanctions na kuɗaɗenta kuma a bankunan duniya da wasu bankuna na wasu ƙasashe da aka rike, za a ɗaga shi. An gane lissafin? In return, Iran za ta diluting enrichment na uranium ɗinta, ba za ta ba maganar mallaka makamin nuclear weapon, of which ba maganar missiles a ciki. Abin da nake so masu sauraro su fahimta a wannan abin shine, wasu da yawa za su ce, me yasa Iran za ta yadda ta ce ba za ta mallaki nuclear weapon ba? Very important, tana da abin da yafi nuclear weapon amfani, wannan Strait of Hormuz ɗaya kenan. Na biyu, ka fahimci cewa Iran ta cimma nasarar da ta cimma a yanzu ba ta da nuclear weapon din. Ta yaki ƙasashe biyu masu nuclear weapon, wanda a duniya Amurka ita ne tafi kowa ƙarfi so far. Ta cimma ba nuclear weapon din. Me yasa kake tunanin nan gaba za ta sake cimma irin wannan nasarar ba tare da nuclear weapon? Strait of Hormuz ya wadatar da ita. Ta fahimci haka. Ku da yawa kuna ganin makamin nuclear ba shi. Akwai ƙasashe da suke da makamin nuclear weapon, me ya canza musu salo? Ya sa yanzu suna da ƙarfin da Iran take da shi? North Korea tana da ƙarfin da Iran take da shi? Pakistan tana da ƙarfin da Iran take da shi? India tana da ƙarfin da Iran take da shi? Duk waɗannan ƙasashe da suke da wannan makamin, amma ba su da kamar Strait of Hormuz, yallaɓai. Wanda wannan Strait of Hormuz da kuma wannan ilimi da kimiyya da Iran ta mallaka a duniyan yanzu na harkar intanet da wasu abubuwa ya saka China da Rasha suke tare da ita. Wannan sun wadatar da ita, sun wadatar da ita. Wato akwai wani abu da nake lissafi, yanda Donald Trump ya sallama ma Iran gaba ɗaya, abu biyu nake da zargi. Zan yi bidiyo wannan separate akan dalilan da yasa Donald Trump ya sallama duk wannan abubuwan da kaga ya sallama, duba da kalubale da yake fuskanta na tattalin arziki da issue n mai. Wannan zan yi bidiyo separate. Amma wanda a cikin yarjejeniyar, na manta ban wallafa muku ba, za a cire wasu threat na sojoji da suke kewaye da Iran, za a cire. Amma Donald Trump na shirin kulla kyakkyawan alaka da Iran ne, duba da cewa yanzu a wannan yankin ta zama regional power, ba inda ta kai ta karfi da influence a wannan yankin. Shi yasa Donald Trump ya amince domin ya dawo ya alakanta alaka mai kyau tsakanin sa Amurka da Iran ne, domin cewa yanzu in bai haɗa kai da Iran ba, hatta tattalin arzikinsa da alaka na tattalin arziki da yake da shi da kasashen Saudi Arabia zai illatu. Shine dalilin da yasa yanzu yake so ya haɗa kai da Iran. Ko menene ke shirin faruwa?
Mu tattauna da ku, mu ji ƙarin bayanai daga wurin ku, saboda wasu ku da kuka gani ba ku yin videos, amma kuna da ilimin geopolitics yanda ba ku tunani. Muna tattauna da wasu ku a DM. Mu shiga comment section mu tattauna. Zan yi video na musamman da dalilan da yasa Donald Trump ya mika wuya akan Iran. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato mutane da yawa sun kasance suna kalubalantar Iran akan wannan yarjejeniya na MOU da ake shirin cimmawa ranar Juma'a, jibi kenan. Akan cewa me yasa wannan yarjejeniyar da aka yi, Gaza na Palestine ba ta cikin yarjejeniyar da Iran, tunda ta yi wa Lebanon, ta yi wa Houthis, akan cewa dole Isra'ila ta daina wannan neman mamaye da kuma kai har-harare masu Lebanon. Yadda take cewa da zaran aka taba za su rufe Strait of Hormuz. To me yasa ba su yi haka akan Palestine ba? Shine maganar da wasu ke nan Gaza kenan. Wato duk wani abu da za ka yi, ka gane, yar lissafi ce. Ka tsaya ka duba ƙarfinka, ka duba menene idan ka yi baka wuce gona da iri ba. A wannan yarjejeniyar, bari ku ji, Iran za ta ci gaba da tsare Strait of Hormuz, tana karɓan kuɗaɗe. Ka ce ɗaya. Iran an ce duk wani allies ɗinta, Lebanon da su wannan, bara a yaƙe su ba, Isra'ila dole ba za ta taɓa su ba. Ka ce biyu. Da a ba ma Iran dala biliyan 300 na gyare-gyaren asaran da aka musu. Ka gane, asaran da duk aka musu za a biya dala biliyan 300 su yi gyare-gyare a kai. Za a cire musu sanctions gaba ɗaya. Tsawon shekara 47 suke fama da sanctions, za a cire complete. Amma wannan wurin it depends daga su ma yarjejeniyar da Amurka suka zo, saboda yarjejeniyar da zai ɗauki tsawon wata 2 kwana 60 da wasu abubuwa ana yi. Amma before ma a ci mai yarjejeniyar, akwai abubuwan da sai an sauke ma Iran a ƙasa kafin nan, ka gane? So daga matakin da Iran ta fara na neman kare kanta, tana kar a taɓa ta, ka gane, aka zo aka yaƙe ta, ta fito da nasara, ta yi nima waɗannan abubuwan kuma aka yi comply. Baka tunanin hakan ya wadatar a matakin da take? Idan ka duba yadda ta fara, idan ta ce za ta sako Gaza, abin zai yi yawa, zai yi yawa, magana na gaskiya zai yi yawa. Tunda kai karan kanka kaga a iya waɗannan ɗin ma Isra'ila da Amurka rikicin da suke fafatawa. Amma a jira a cimma waɗannan yarjejeniyoyin, a sake musu sanctions, su koma tattalin arzikin su yayi kyau, komai da ba. Sai wata rana Isra'ila, ku kwantar da Isra'ila fa, za ta sake cewa kalan su guarantee na baka wannan 100%, yaƙi bai ƙare ba. So shi yasa wannan nasara ne Amurka ta fita a yaƙin. Isra'ila ta cakalo, wannan lokacin ne za a yi ƙoƙarin liberating a Gaza. Shine gaskiyar magana. Amma a yanzu suka ɗauko, abin zai yawa, zai yawa. Mu gaya maka mu gaskiya, iya wannan ma ba wanda ni da kai mu taɓa tunanin a ƙarshen yaƙi na Iran za ta yi wayan nasara ba, mu taɓa ba. So nasara ne, kar ya zama komai ba ta yi ƙarfin da zaka ce wa komai da take buƙata sai a mata ba. A'a, wannan ɗin ma alhamdulillah gaskiya. Allah taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato irin nasarar da Allah ya bawa Jamhuriyar Musulunci a yaƙe-yaƙen nan da aka ko, wallahi kuka ce sai ku kanku ya kulle. Wannan pilot ne aka yi hira da shi, wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka farma bases ɗin sansanin sojojin Amurka a Kuwait. Ya faɗi labari, ya ce ta yadda hakan ya faru. Ya ce lokacin da suka tashi suka tafi, ana hira da shi, ya ce a ƙasa suka tafi, yadda babu wata radar ko wata air defense da za ta yi detecting ɗin cewa wani bakon jirgi ya to daga wani garin daban. Haka suka shiga, suka shiga, wallahi suka kwantan bauna, suka shiga suka yi mugun barna. Ya ce wallahi barnar da suka je da niyyar yin ta, ba su yi tunanin barnar za ta yi yawa kamar haka ba. Ya ce kamar da sa kamar Ubangiji ya sa musu hannu a lamarin. Kun gane? Ya ce su da bamaman da suka tafi, yan kaɗan ne bamaman suka tafi da su wanda suke jikin jirgi, missile ɗin da za su harba daga cikin jirgi, suka je suka barna a sansanin. Ya ce idan suka harba missile ɗaya, sai ya ga fa yayi bindiga. In ya bindiga, sai ga kamar ya rabe kusan kashi 5, wanda alhalin ba a haka suka tsara shi ba. Wanda har irin helikoptoci na yaƙi da irin jet na yaƙi wanda suke cikin wannan barikin sansanin sojojin nan, ya ce daga sun harba missile akai, sai ga har da su ɗin su ma dukansu suna bombing. Daga wannan yayi bombing, sai na kusa da shi ma ya kama wuta, shi ma ya bombing. Ya ce ga baki ɗaya su da niyyar da suka je, irin ɓarnar da suka je su yi wa Amurka a sansanin sojojinta, ba barna ce mai girma suka je ba, amma sai suke tunanin kamar Ubangiji ya sa hannu a lamarinsu. Wallahi da suka je, ya ce da suka dinga musu barna, suna fita kurum sai can su kuma Amurka sai suka yi detected din, sai suka turo jirage su yi su. Cikin ikon Allah, kun san me ya faru? Da yake jirgin ta Kuwait zai wuce, su kuma sun riga sun yi kwantan bauna, sun fice ma daga gajimaren Kuwait. Suna turo jirgin yaƙin Amurka ya bi wayannan jiragen nan, sai kuma air defense na Kuwait suka yi mistaken din wannan jirgin Amurkan nan a madadin jirgin Iran, suka bar wannan jiragen nan guda uku, manya-manyan jiragen su da sun kai dala miliyan 200 duk guda ɗaya, har guda uku sai da suka baro su. Jet fa, jirgin yaƙi na Amurka fa guda uku wanda take ji da su, F-15 fa, wanda sun kai kimanin dala miliyan 100 duk guda ɗaya, wani ma ya je kusan dala miliyan 100, guda uku fa Suka ɓaɓɓaro su fa, su da kansu Amurkan ne suka yi kuskure suka ɓaro jiragen, sun ɗauka jiragen Iran ne suka zo wucewa. Kaɗan daga ikon Allah ne. Shine ake hira da wannan pilot ɗin, yake faɗa irin nasarar da suka yi, kai ta kai ta ka irin ɓarnar da suka yi musu. Ita kanta Amurka sai da ta gaya wa irin satellite kamar map, in ka hau map to akwai irin private wanda private satellite company saka inda zaka iya shiga ka dinga ganin map, abubuwa da suke faruwa ainihi na zahiri. Sai da su Amurka ta ba su wani cewa akan kada su sake su ringa nuna abubuwan da suka faru a barikin sojojin Amurka a da ke Gabas ta Tsakiya, da suka yi musu wani ƙarshe Amurka ƙarshe haka suka amince, babu yadda suka iya saboda Amurka ce. Shine wanda yake bada labarin abubuwan da faru kwanaki ma na taɓa muku bidiyon yadda abin suka yi. To shine wannan aka kira da shi, tunda yanzu yaƙi ya zo ƙarshe kuma insha Allah zaman lafiya zai wanzu. Wato ko wallahi Iran ta mugun raina Amurka. Yanzu ba ku saurari fa abin da Ghalibaf yake cewa ba, cewa fa a yaƙin nan fa da aka yi ba, daidai da ƙwayar zarra, daidai da ƙwayar zarra sai da suka dage ba su taɓa barin Amurka ta yi nasara da su ba. Ko wani guri su bata ta mamaya ba su ba, ko wani iko, wani strategy na geopolitics kwata-kwata ba su bata ta yi nasara a kai ba. Kai gabaki ɗaya Amurka kuɗin da ta kashe a banza a wofi ne a yaƙin nan, babu wani nasara. Yaƙin nan da fara shi da daina shi ba shi da wani amfani, ba wanda ya amfana in banda ma Iran. Iran ce ta amfana. Yanzu ga dala biliyan 300 da take ƙoƙarin shigowa cikin Iran. Yake ce daidai da ƙwayar zarra ba su taɓa yin nasara a cikinsu ba kwata-kwata. Kai ya ce hasali ma mu ne ma muka yi nasara akan Amurka. Abin da ya faɗa ki ce mu muka yi nasara. Kuma an ka duba za ga ƙudure-ƙuduren da Iran ta bayar, tabbas Iran ita ta yi nasara. Amurka babu nasarar da ta yi, babu wani ƙuduri da Amurka ta zo da Iran ta amince da shi, sai dai ƙudurin Iran da Amurka ta amince. Kwata-kwata babu ko ɗaya. Yake cewa daga ƙarshe ma wannan yaƙin ma da ake da al'umma suke ganin kamar Amurka tana yin wani iya shege a cikin Iran, ya ce wallahi, ya ce yaƙin nan da aka yi kwata-kwata irin a guri ne wanda idan ka auna girman shi, kamar in baku misali, kamar nan da ina zan muku misali ne girman gurin, ya ce inda abin ya affecting kamar stadium. Ya ce kusan gurin kamar stadium ce kamar guda uku. Wannan ne baku misali, kamar stadium guda uku ne zaka ce gurin ya affecting. Ya ce ba al'umma ya ba yaƙin nan ba al'umma ya shafa ba. Ya ce hasali ma al'umma su suka fito ma suna ba da taimako, kuma mun gaggani sosai a zanga-zanga da suka dinga fito suna ba wa haɗin kai wa Mujtaba Khamenei. Suka ce suna nan suna goyon bayan Iran, wanda masu su sama da miliyan 1 da suka fito suka ce su fa a shirye suke ma yanzu yanzu nan fa su a yi drafting ɗin su zama sojoji su je su yaƙi Amurka. Abin da suka faɗa kenan. Ya ce gabaki ɗaya wannan yaƙi bai shafa al'ummar su ba, al'ummar su ba su juya musu baya ba, al'ummar soyayya suka ce wannan yaƙin ma kai farin ciki ya ka Iran a idon duniya. Ni da kai duka mu Iran ta burge mu a yaƙin nan, hatta waɗanda ba musulmai ba masu.
Shugaban ƙasar Brazil ya fusata sosai, inda yake cewa babu shugaban wata ƙasa da yake da ikon ƙaƙabawa wata ƙasa dokoki. Komai kuwa ƙarfin da ƙasarsa take da shi, ba shi da damar ƙaƙabawa kowace ƙasa dokoki. Su kuma mambobi biyar na Majalisar Ɗinkin Duniya dole su gyara yadda suke tafiyar da abubuwansu. Ya ce ba zai yiwu mu dinga haƙura da sanyin safiya ba, sannan kuma mu je mu yi bacci ba, alhalin shugaban ƙasar Twitter yana yi wa duniya barazana da yaƙi, yana kuma yanke hukunci ba tare da Majalisar Ɗinkin Duniya ba yadda ya ga dama. Duk kuwa da kasancewa shi ma memba ne a wannan majalisa ta Ɗinkin Duniya, amma saboda majalisar ba ta aiki kamar yadda aka ƙirƙire ta domin shi, aikin wannan majalisa shine samar da zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya da kuma hana abubuwan da suka faru a yaƙin duniya na biyu, amma yanzu dukkaninmu mun zama sarakunan yaƙi. Shugaban na Brazil ya ci gaba da sukar ƙasar Isra'ila da cewa duk shekara sai ta tsokano wani yaƙin da za a yi. Ku sauke manhajar ɗan wadata domin siyan data mai sauƙi. Shugaban Brazil ɗin ya koka da cewa duk shekara duniya tana kashe dala tiriliyan 2.7 a siyan makamai kawai, amma an gaza wajen ciyar da talakawa. Sannan ana magana cewa ƙasar Cuba socialist ne, amma nan ga maƙotarta nan ƙasar Haiti da take yin demokuraɗiyya, an rasa yadda za a taimaka mata, jama'a suna nan suna mutuwa saboda yunwa.
Allahu akbar kabiran, Allah mai girma, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wato shugaban majalisa na ƙasar Iran ya fito ya bayyana wa duniya cewa ƙasar Iran ta yi nasara a yaƙin da ta fafata tsakaninta da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. To bayyanannen official bayani cewa ƙasar Iran ita ce wacce ta yi nasara. Saboda haka ku yi sharing bidiyon nan, sannan ku rubuta alhamdulillah ko masha Allah a comment section. Yanzu yaƙi ne da aka yi yanzu aka kuma tsagaita wuta, ƙasar Iran ita ce mai nasara. Allahu akbar kabiran. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Masha Allahu.
Ƙurunƙus, yaƙi ya ƙare tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. A ƙarshe dai a jiya an yi signing watan na yarjejeniya ko kuma sulhu a nan ƙasar France, kamar yadda kuke gani a wannan hoton a ƙasa. Gashi na waɗanda suka shaida, watan akwai shugaban ƙasar France Emmanuel Macron, sannan kuma ga watan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi signing ɗin wani abin da ake kira MOU, watan Memorandum of Understanding, na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka, wanda suka yi wa ƙasar Iran taron dangi. Ma'ana, wannan yarjejeniya ce wacce kowa ya ɗau alkawarin ga ƙa'idoji wanda zai kiyaye su, wanda su ne za su kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya. Daga cikin ƙa'idojin wanda mutane da dama, 'yan ƙasa Amerika, 'yan ƙasar Isra'ila, suna ƙalubalantar wannan yarjejeniya, suna ganin yarjejeniya ce wacce ta ba wa ƙasar Iran leverage, ma'ana ta ba ta dama ko kuma ta yi favoring ɗin ƙasar Iran a yanda suke gani. Ma'ana, a cikin yarjejeniyar ƙasar Iran ta buƙaci abubuwa da dama wanda kuma wannan yarjejeniyar ta tabbatar wa da ƙasar Iran ita. Na farko, akwai kuɗaɗensu da za a saka musu waɗanda aka riƙe musu. Akwai takunkumai waɗanda aka sa musu na karya tattalin arziki, watan economic sanction, za a yi watan lifting ɗinsu. Sannan akwai kuɗi na biyan watan diya da ƙasar Amurka da za ta yi, watan na dola biliyan 300, za a biya ƙasar Iran waɗannan kuɗaɗen. Da sauran ƙarin bayani za ku ji a bidiyo na gaba. Wannan a bayana da kuke gani ita ce takarda wacce tarihi ba zai manta da ita ba. Me yasa na ce tarihi ba zai manta da wannan takarda ba? Shine wannan takarda ko kuma signing ɗin da yake wannan jikin takardar shi yake tabbatar da cewa an fafata yaƙi, watan an gwabzi gum ya kai gumu, watan ƙasa Amurka ta sallama, ta miƙa wuya cewa ba za ta iya yaƙar ƙasar Iran ba, don haka ta rungumi zaman lafiya. Kamar yadda kuke gani a jikin takardar nan, na farko nan da kuke gani, watan signing ne na gwamnatin ƙasar Iran, na wakilin gwamnatin ƙasar Iran, kamar yadda aka ce "On behalf of the government of the Islamic Republic of Iran", shine sai ya signing. Sai kuma nan "On behalf of the government of the United States of America", sai ya yi signing, watan shugaban ƙasa Donald Trump shi wannan signing. Sai kuma nan su wakilai watan na ƙasar Pakistan, su ma wakilinsu ne wannan signing ɗin, domin a tabbatar da cewa kowa ya bi wannan yarjejeniya, watan tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka za ta cike sharuɗa wanda watan alƙawarruka wanda ta ɗauka na mutunta yarjejeniya, za ta dawo da ƙasar Iran wasu kuɗaɗe. Sannan ƙasar Iran, kamar yadda mutane suke faɗa, ta samu leverage. Wannan yaƙin ya sa damar da da ta rasa a yanzu ta same ta. An janye mata sanction, yanzu za ta yi harkokinta na kasuwanci da ƙasashen duniya wanda da sun shekara 40 suna kan wannan takunkumin. A yanzu wannan yaƙin ya kawo ƙarshen shi. Assalamu alaikum warahmatullahi. A part 1 na wannan bidiyon na faɗa muku kaɗan daga cikin yarjejeniyoyi da aka kulla tsakanin gwamnatin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran. Daga cikin ƙa'idoji wanda ƙasar Amurka za ta cika shi ne muka ce za a ba wa ƙasar Iran dola biliyan 300. Baya ga haka, za a saki kuɗaɗensu wanda aka yi frozen, watan shi ma kimanin dala biliyan 24. Waɗannan kuɗi ne mallakin ƙasar Iran, za a sake su. Sannan ƙasar Amurka za ta janye sojojinta daga Middle East gaba ɗaya. Baya ga haka, ƙasar Amurka za ta daina saka baki a dukkanin wasu al'amura wanda suka shafi ƙasar Iran, ma'ana babu ruwanka da harkar cikin gidana, babu ruwana da harkar cikin gidanka. Sannan a zirin Hormuz, watan wannan tekun, ƙasar Iran za ta riƙa charges ɗin watan fees kafin jirage su wuce ta wannan gurare. Wannan dai a taƙaice, ƙasar Iran suna ganin wannan yarjejeniya a matsayin nasara akan abokanan gaba, watan akan ƙasar Amurka, wanda tsawon shekaru ƙasar Iran suna jiran irin wannan rana ta zo, watan fafata yaƙi. Duk da fatan yaƙi ba shi da amfani, a baya mun gani yadda suka yi ta takalar ƙasar Iran, watan ita Amurka da ƙasar Isra'ila, ƙasar Iran tana rabuwa da su, tana haƙura, sai a wannan karan suka kai ƙasar Iran bango ta yadda suka kashe jagora addinin Musulunci.